Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Na tsaya inda nake baku labari yayin da muke zaune a cikin mota ni da abokina Faisal, inda muka yanke shawara idan Ummu Kulsum bata fito ba zan je in ƙwanƙwasa ƙofar gidan. Ana cikin hakan ne na fuskanci cewa yarinyar nan ba za ta fito ba, yayin da na yanke shawara in je in ƙwanƙwasa gidan, hakan kuwa aka yi. Nan take na fito daga cikin mota na nufi ƙofar gidan, na je na ƙwanƙwasa ƙofa. Jim kaɗan bayan na ƙwanƙwasa ƙofar na samu nasara. Sai Ummu Kulsum ta fito a hankali ta buɗe ƙofar, muka yi ido biyu da ita. Cikin mamaki ta tsaya tana kallo na, sai ta ce mun,
Kai, waye baka adireshi na? Kuma ta yaya ka samu adireshi na? Waye ya baka? Garin yaya ka zo nan?
Tambayoyin da take min dai wasu tambayoyi ne. Sai na kalle ta, na yi murmushi na ce mata, sata kika yi min, kin sace min zuciyata kin taho da ita. Shin kina ganin hakan kin min adalci kenan? Wannan shine abin da ya sa na zo na same ki. Buɗar bakin Ummu Kulsum sai ta ce da ni,
Kai malam, idan mafarki kake ya kamata ka farka, ka tashi daga cikin baccinka ka daina ɓata kanka lokaci.
Sai na ce mata, dan Allah dan annabi ki saurare ni. Ki saurari abin da ya zo da ni, ba zai ɗauki lokacinki ba. Ummu Kulsum sai ta yi shiru ta tsaya tana kallo na, can sai ta ce da ni,
Shigo to.
Na tafi ina biye da ita, tana tafiya a gabana ina biye da ita a baya, tana sanye da ƙananan kaya, muka shiga har ya zuwa cikin gidanta. Muna shiga falon sai na samu guri na zauna, zamana ke da wahala sai na yi ido huɗu da wasu ƙawayenta wato Safiya da Husna suna zaune a falon. Dukansu dai sun yi shiga ne irin ta Ummu Kulsum, wato sun sanya ƙananan kaya a zaune suke a kan kujera. Sai na kalle su na ce da su, barkanku dai. Safiya ta kalle ni sai ta kalli Ummu Kulsum ta ce,
Ummi, wannan kuma wane ne?
Ito, gashi nan dai abin da zai gaya mana kenan yanzu, wai so na yake.
Husna ta zaro ido ta dafa ƙirji a firgice.
So, tabɗi.
Safiya ta kalli Husna ta kuma kalle ni ta ɗora daga inda Husna ta tsaya ta ce tabɗi.
Malam, da ma ka daina ɓata kanka lokaci saboda mu ba irin matan da za a kalle mu a gaya mana wannan maganar ba ne.
Husna ta katse ta ta ce a'a.
Bari dai mu gani ko zai iya. Malam, muna da fati yau da daddare. Muna gayyatar ka ko za ka iya?
Cikin mamaki na ɗaga ido na kalle ta na ce Fati, ya kamata wannan rayuwar da kuke ku daina. Ku sani cewa duniya ba matabbata ba ce. Ina cikin wannan magana ne sai Ummu Kulsum ta tashi da sauri ta katse ni, ta ce,
Dakata malam, nan ba gurin wa'azi ba ne, idan kuma wa'azi ka zo kai mana, to ka sani cewa ƙofa a buɗe take, ka tashi ka fice ka ba mu guri.
Sai na ce mata, ki yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarki, ban san zan ɓata miki rai a hakan ba. Ummu Kulsum ta kalle ni, ta yi tsaki, ta tsaya tana kallo na.
Bayan komawa ta gida, sai na yanke shawarar in zo gurin fatin nasu da suka gayyace ni. Zaune muke a bakin titi ni da abokina Faisal a cikin motata. Sai Faisal ya ce mun,
Sajid, wallahi na rasa ko me ke damun ka kwana biyun nan. Yarinyar nan ba ta da tarbiyya, tana zaman kanta. Yanzu ita kake sha'awar ka aura? Har ta gayyace ka irin wannan wajen kuma ka zo?
Faisal kenan. Ni na tabbata yarinyar nan ba haka take ba. Akwai abin da ya same ta ya sa ta zama haka. Saboda yarinyar tana da kirki.
To ai kai kaɗai kake ganin kirkinta, saboda ka faɗa a tafkin soyayya.
Faisal, ba za ka gane ba.
Ba ma na so in gane. Yanzu dai mu tafi saboda na gaji da jiran nan wallahi.
To shikenan, kai baka da haƙuri Faisal. Kawai bari in tashi mu wuce, inda abin da kake buƙata kenan. Ku kasance da Algaita Media domin sauraron shirin jinin mace.